Ni ce mace da ta farko da ta fara tuƙa mota a Najeriya. Ni dai abin da ya ja hankali na, na tsaya na ga mace tana tuƙa jirgin sama, tana tuƙa jirgin ƙasa, tana tuƙa jirgin ruwa, tana tuƙa dai abubuwa da yawa. Tashin wayo na, ni dai ban ga mace da take tuƙa tirela ba a Najeriya. To wannan abin shi ya jaza mani ra'ayin na ji to me zai hana ni ma ko in jarraba tuƙa mota in tirela a Najeriya. Gaskiya yanzu ina da shekara 21 zuwa 22 ina wannan sana'a. Na fi shekara 10 ma ina tuƙa mota kafin in je gidan Dangote. Ni ko ke bin hanya da daddare saboda na fi son aikin daren ma ne. Tun daga radda na fara tuƙin mota a Najeriya, ni ina ganin da wahala ma ka ganni irin indi ba gari ya waye mani ba zuwa wani garin ba. Amma ni nukan tashi ne kamar ƙarfe 6 na yamma zan kwana tafiya. Na waye gari irin luxurious da ka sani, wannan luxurious sai sun jira ni daga Ago in kwamba ɗinsu zuwa Lakwaja. A radda na sauka a Chicago sai da na yi kuka saboda na ga turawan da ban ce maka ban taɓa gani ba. Ni dai sunana Rabi'atu Abubakar, ni 'yar Katsina ce, harfarfiyar ƙaramar hukumar Mashi a cikin jihar Katsina.
Rahotanni sun bayyana cewa ke ce mace ta farko da kika fara tuƙa tirela a kamfanin Dangote. Farko, me ya ja hankalinki ga wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillahi, ni ce mace da ta farko da ta fara tuƙa mota a Najeriya. Abin da ya ja hankali na ya sa na fara tuƙa tirela, babban mota, na tsaya na kalli yanayin da rayuwar nan take tafiya ne. Yanayin da rayuwar nan take tafiya, babu abin da in dai bai haramta da addinin ka ba, to za ka iya yin abu don ka kare mutuncinka. Sannan kuma a yanayin yadda Najeriya take, wani wuri ne wanda yake muna da arziki kala-kala na abubuwa da yawa wanda yake suna neman ya za a yi mu tallafe su don mu ƙara samun ci gaban ƙasarmu. Ni dai abin da ya ja hankali na, na tsaya na ga mace tana tuƙa jirgin sama, tana tuƙa jirgin ƙasa, tana tuƙa jirgin ruwa, tana tuƙa mota ƙarama, tana tuƙa dai abubuwa da yawa. Na ga mata suna tuƙa shi. Sai a tashi na tashin wayo na, ni dai ban ga mace da take tuƙa tirela ba a Najeriya. To wannan abin shi ya jaza mani ra'ayin na ji to me zai hana ni ma ko in jarraba tuƙa mota in tirela a Najeriya. Ina ganin in na jarraba na tuƙa, ina ganin zan ƙara samun ƙila wani ci gaba ni ma. To dalilin da na yi ƙoƙari na zage na dage na zo na yi ƙoƙari na tuƙa tirela.
Kin iya ƙaramin moto dama kafin ki fara koyon wannan sana'a?
Gaskiya ban iya ƙaramin mota ba. Ni ma na bi ne kamar yadda kowa ke koya. Akwai wani mai gidana ɗan dutsen wani wanda yake da ina harkan kasuwanci ne, suna ɗaukan man kaya, sai na ce, "Oga, ina son in koyi irin wannan motar." Sai ce, "To shikenan, zan iya." Na ce mishi zan iya. To duk lokacin da na ɗora mishi kaya nakan bi shi ina ganin yanayin yadda yake yi. To haka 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 sai na ce mishi, "Kai, ni yaron mota ma zan yi." Sai suka kama dariyata, sai na koma na hau motan na yaron mota. Na yi wata 8 akan motan shi.
Yanzu kin kai kamar shekara nawa kina wannan sana'a?
Gaskiya yanzu ina da shekara 21 zuwa 22 ina wannan sana'a.
Kusa da a ce ma kin shiga tun kina da ƙuruciya ko kuma budurwa ma kawai, don har yanzu kamar akwai ƙuruciyar ma.
A'a, alhamdulillah dai yanayin fahimta ce ta yanayin rayuwa. Gaskiya na shiga tuƙi tun shekara 21 zuwa 22, kuma na shige ta a lokacin kaina yana zafi, ina so in koyi abun, kuma na koya kuma na iya. Kuma da na koya na iya, sai number one inda Allah ya fara fitan man da mota ta, sai ta fara fita a gidan sarkin Daura, Muhammad Bashar mai Daura. Shi ya fara sai mana mota ta farko na fara aiki da ita.
Ashe abin ba na yau ba ne, kafin ma ki je kamfanin Dangote kin taɓa tuƙa wata motan kenan.
To ai ko da na je kamfanin Dangote dama da iya mota ta na je kamfanin Dangote, ba a kamfanin Dangote na koyi mota ba. Na fi shekara lokacin na kai shekara wajen 10 ma ina tuƙa mota kafin in je gidan Dangote.
Daga lokacin da kika fara wannan sana'a zuwa yanzu, waɗanne irin nasarori zaki iya bayyana kin samu?
Gaskiya nasarar da na samu ni ba ta da adadi. Da zan ce baka kusan gaskiya a Najeriya in ce maka sa'ad da na yi ban sai in ce maka kusan wani bai taɓa ma samun irin ta ba. Da gaskiya ni tun da na tashi a rayuwata na tashi cikin farin ciki, kuma ina tunanin zan ƙare cikin farin ciki. Na samu nasara ba ƴar ƙarama ba a irin yanayin da na fara tuƙi, saboda al'umma idan na shiga cikin gari mutane sukan taso wani bi har sai na yi kuka saboda murna da irin da jama'a suke lulluɓe ni.
Wataƙila mai sauraro zai so a ɗan lissafa mishi maybe ɗaya ko biyu. Yanzu dai kin kawo ɗaya inda al'umma suke sha'awan ganin ki. Sannan akwai wasu bayanai da muka samu cewa yanzu ma kanta kamfanin Dangoten akwai mata wanda sun kai 20 wanda a iya cewa suna koyi ne da ke, ita ma nasara ce.
Wannan gaskiya ne. To nasara dai gaskiya wadda na fara samu number one. Lokacin ina kamar shekara 14 a gidan Dangote, lokacin na je Ibadan wanda na tara mutane, mutane suka rufe titi. Na shiga Ibadan tun ƙarfe 11 na rana. Amma saboda gosulo da na tara mutane, Ibadan bata warware ba sai da ta kwanta wuni ba a warware wannan gosulo din ba. Al'umma ce ta ko'ina.
Na shiga tun 11 har wajen ƙarfe 6:30 na yamma ban fita cikin garin Ibadan ba. Kaga nasarar da na fara samu kenan a rayuwata.
Batun ƙalubale fa, don rayuwa ba ta yiwa sai da tuntuɓe.
A to dama kalubalen rayuwa kuma ai Allah ba zai halice ka ba kana matsayin musulmi ma, ai ka san dama wannan abin zai iya zuwa, wannan abin zai iya kaucewa. Ita yanayin yadda rayuwa take zo ma mutum, duk abin da ka ɗauke shi, in mai zafi ne zaka ɗauke shi mai zafi ne, idan mai sanyi ne zaka ɗauke shi mai sanyi ne. In ma an zo maka shi da zafi, kai sai ka ƙoƙari ka san me da shi mai sanyi, ba saboda komai ba, ci gaba kake nema. Kamar step ne na gidan sama, kullum ƙoƙari kake yi in kai hawa ɗaya, gobe fa ka ƙara yin hawa biyu. Da haka ƙalubale ni yanzu har ma ina ma mantawa da wani haraka na wani bacin rai na wani ƙalubale da na samu na dangance da harkar sana'ata.
Ba za ki iya faɗa mana ƙila ɗaya ko biyu ba takamaimai wanda ya fi ɓata maki rai a cikin harkar sana'ar nan da kika sani?
Gaskiya abun da ya fi ɓata mana rai ba kamar irin yanayin kamar ma'aikata. Za ka zo kan hanya, ma'aikaci ya challenging ɗinka. Ɗan ƙaramin abin da ya kamata ka zauna ka yi mishi bayani, an ɗauke shi akan aiki ne don ya bi ya bincike da shigarka da fitarka a ƙasarka. Amma ɗan sanda zai zo ya same ka ko ma'aikaci tsare kai ce maka sai ka bashi kuɗi. To wannan abun shine ni ba ni ake mashi ba ma wa'anda ake mashi, in na zo na iska irin wannan ina jin zafin abu kuma ina jin ciwon abu.
Ke ba a ɗaga miki kafa kasancewar ki mace?
A ni wallahi tallahi ni ba sa man wannan abun. Ban da matsala da su. Amma dai da ake mai sauran direbobi abin da na ga ana musu, raina kuma yana ɓaci.
Ya batun iyali?
Gaskiya alhamdulillah ina da yara na guda biyu wanda gaskiya ba abin da zan ce sai dai godiya Allah. Ina suna cikin farin ciki, suna cikin annashuwa, wanda su kansu dai a yanzu a wannan tsarin da muke ciki gaskiya alhamdulillah.
Kina cikin wannan aiki da iyalinki ma kenan, akwai mai gida kenan?
A'a, yanzu gaskiya na rabu da mai gidana.
Amma dai kin taɓa kasancewa da mai gida a cikin
A'a, na yi aiki da mai gidana kuwa.
Ya kike kasancewa maganan hanya, abu hanya da daddare, irin ƙalubale na rashin tsaro da ake fuskanta, maganan yan fashi tun ana zamanin fashi, don kin daɗe kina wannan sana'a, yanzu kuma ga batun masu satan mutane domin neman kuɗin fansa. Kikan bi hanya da daddare?
Ni ko ke bin hanya da daddare saboda na fi son aikin daren ma ne. Ai ni na fi tuƙin daren. Tun daga radda na fara tuƙin mota a Najeriya, ni ina ganin da wahala ma ka ganni irin indi ba gari ya waye mani ba zuwa wani garin ba. Amma ni nukan tashi ne kamar ƙarfe 6 na yamma zan kwana tafiya. Ni inda 10 ta yi ko 9 ta yi ko 11 ta yi zan tsaya in ci abinci in kwanta in ɗan huta, in yamma ta kuma in tashi in yi tafiyar yamma. Sannan kuma in dare yayi in sake yi, in tafiya ce ta kwana 2.
Hajiya, akan yi wa direbobi maza ma, musamman direbobin tirela, wani lokaci kallon kamar wasu masu rashin kamun kai yanayin aikinsu idan dare yayi, kowa da ya san irin kallon da ake ma wasu daga cikinsu, saboda an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Shin wani irin matsala kika fuskanta a matsayin ki na mace kina cikin wannan harka ko kuma wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillah, an cewa ke ɗaya ke ɓata miya. To gaskiya ni abu da na fuskanta, ka san kowane mutum da yadda Allah ya halicce shi. Wani zaka iske shi ko da ma ko a cikin gidansu daban yake, wani kuma zaka iske shi mutum ne mai natsuwa, mai hankali, wanda ya san abin da yake yi. Direbobi da za a ce wai sun yi abu kaza, sun yi abu kaza, ko sun je sun yi wani ganganci, ganganci akwai masu yi, ban ce maka ba masu yi ba, akwai masu yi. Sannan kuma ko a direbobin ai akwai mai tsoro, akwai wanda bai da tsoro. Yanzu kaga akwai lokacin da za mu tashi, mu kanmu mun san kanmu wanda za mu iya wannan tashin. Saboda ba zan iya mancewa ba, shekara kaman 16 da ta wuce na waye gari irin luxurious da ka sani, wannan luxurious sai sun jira ni daga Ago in yi kwamba ɗinsu zuwa Lakwaja.
Hajiya, idan an duba daga ficenki inda aka baki award wanda kika je America da France, ya kika kalli Turawan da suka ga 'yar Najeriya, 'yar Afirka baka mace wanda ce abin da kila su a can ba samu mace da ta yi ba, ya suka ɗauke ki?
Gaskiya a lokacin da na je, mai girma Najif Alhaji Usman Yasin shi ya ɗauke ni zuwa America, wanda na je aka yi test ɗina a America. A radda na sauka a Chicago sai da na yi kuka saboda na ga turawan da ban ce maka ban taɓa gani ba. Yadda ka san an zo tarban wani shugaba haka aka tare ni, al'umma ta ko'ina fararen fata. Na kalli kaina baka 'yan Najeriya 'yan arewa, amma yau ga ni wata ɗaukaka da Allah ya maka, duk waɗannan mutanen duk wuri na suka zo suka tare ni, suka zo suka tare ni, aka kai ni masauki na sauka. Washe gari da safe aka ce ana so dan ai confirming din tabbas aikin da nake yi a Najeriya. Aka bani truck, aka loda mani Enabi daga Chicago zuwa Detroit, aka loda mani shi. Na tafi tare da turawa maza muka ba hanya, kuma na yi tafiya awa 14 ba tare da wata matsala ba, a ƙasan ma da ban san inda ta iya take ba.
To da kika je France kuma ya kika samu can?
A France mun je wannan confirm abinda na iske shi ma kusan kamar haka ne, saboda mai gidana Aliko Dangote, Najeriya a duniya gaba ɗaya, abin nan Germany ita ce number one wurin harkar siminti, to sai Najeriya. To wannan kuma shi ma da muka je Su ma sun je sun yi testing ɗina ne su tabbatar da cewa ya aiki na yake. Shi wannan tun daga airport ma aka bani mota na tuƙa ta trailer, wanda muka je har zuwa kan babban kamfani nasu na Germany, na tuƙa zuwa Germany na shiga.
To yanzu wani irin kira zaki ma 'yan uwanki mata, musamman waɗanda ma suka yi karatu za su ce sai sun samu aikin gwamnati, wajen ganin sun zage damtse sun nemi na kansu?
Gaskiya kiran da nake ma mata, kowace mace ta zage ta dage don ta kare mutuncin kanta, saboda mutunci madara ne, idan ya zube baya kasuwa. Ba kamar mu mata, ɗan lokaci ke gare mu, idan wannan lokacin yayi baki samu abin da kike so ba, to kin yi failing ɗin rayuwarki.
To akwai a tunani tun da yanzu daga shekaru na zuwa an samu nasara har ga cikin zawo a National Union an sake baki wani mukami. Akwai tunanin aji tukin ko kuma a rungumi wata ƙungiya domin tallafawa marayu da su kuma mata domin ci gaban rayuwarsu?
Gaskiya ne. To ai wannan wani abu ne wanda yake ba zan iya mance mafarin abin ba. Abin da ya faro da ni daga tuƙi, yau har na zo na shiga ƙungiya ta National Union, har gashi na zama wani abu a cikin ƙungiyar National Union. Ni kaina ai ina so in kafa wani abin da zan iya taimakon wasu su ma daga ciki, wa'anda za su taimaki wasu, wa'anda yake marayu, wa'anda suke neman taimako a rayuwa, ni ma in ba su. Ba wai ka ɗauki kuɗi ba ne baka ba mutum ba, a'a, ka yi ƙoƙarin ɗora shi hanyar da zai ci ya sha ya kyautata ma wasu.
To ko akwai kiran da zaki kare ga ita gwamnati ta tallafa mu ire-iren ku da za ku tallafa ma su marayun da kuma su matan, tun da ke Allah ya riga fito da ke yanzu?
Gaskiya akwai kiran da zan ma gwamnati, saboda ita rayuwa duk yadda take tana neman jin kai ne. Shi kamar irin wannan abin da ya sa muke samun ƙasa a gwiwa akan wannan aikin ma muka dan samu delay, rashin a jawo mu a jiki, a nuna ma duniya mu wani abu ne, a ba mu hoɓɓasa, a taimaki rayuwarmu, ba saboda komai ba, ba za su iya ba mu abin da Allah bai ba mu ba, amma dai a inganta mana rayuwarmu, a tallafe mu yadda wasu za su gani su shigo cikin abin su yi sha'awar shi.
To wani matsayi aka baki yanzu a wannan ƙungiya ta Union?
Gaskiya yanzu matsayin da aka bani a wannan ƙungiya, ni matsayi ma ban ma iya ce maka ma ga guda nawa ne ba, saboda gaskiya a yanzu dai yau an rantsar da ni akan matsayin memba na trustee.